Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Duk Inda Ta Faɗi. Na marubuciya Asma Baffa wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Lantan ta kwashe sati ɗaya a cikin garin Jigawa ta ƙara gogewa, saboda Lantan akwai basira da saurin gane abu. Ta yi yawo ta yi yawon har yau bata samu ko almajiri ya ce yana son ta ba. Wajen salon ta shirya ta sa wata ta raka ta. Cikin kuɗin akuyarta ta yo kitson attach mai shegen kyau. Ta sha lalle cikin kayan da ta samo wajen matar soja daidai da ita na 'yan gayu. Ta sa atamfa riga da siket ta ɗame ta da ƙyar take motsi a ciki. Ƙanwar babar Lantan ita ba ruwanta da yi wa yara faɗa ko tsawatarwa, duk abin da ka ga dama shi kake yi. Tana ji tana gani Lantan ta sa ɗan siririn gyale iyakanta ta fita ta hau napep. Sai da ta tabbatar an zo wani haɗaɗɗen restaurant na manyan mutane. Dama a wajen salon ta ce, kai wai bayan Allah a nan jihar ina ne wurin cin abinci na masu kuɗi da kyawawa suke zuwa? Suka faɗa mata kuwa, ta karɓi adres kala-kala har na hotels. Gashi bata iya rubutu, amma ta ce don Allah a rubuta mata kowanne fefa daban. Ta karɓi biro, wani ta yi masa kan jaki, wani doki, wani kaza, wai da haka za ta gane. Da ta hau napep ma fefa ɗaya ta bashi ya ce Hajiya, kya bani takarda ki min kwatance. Lantan ba ta so a ce kamar ta ba ilimin boko, ta ce malam ba na son surutu da yawa. ‘Yar madara ce ni, kaga na yi kalar masu surutu. Malam da Allah za mu je, kana sa bakina yana ciwo, ta faɗa tana wani yanga. Ai kuwa mai napep ya ce to ni kam ban iya karatu ba sai dai mu tambaya ko ki hau wani. Lantan ta ce bantan uba, ni za ka faɗa haka? Ka san ni 'yar gidan wace kuwa? Baka isa ka ɓata min lokaci ba. Za ka sa na tsaya har magariba ta kusa za ka ce na hau wani. Idan ban kira babana ya garƙame min kai ba, ka ce shegiya nake. Mai napep ya yi tunanin ko da gaske Lantan 'yar wani ce. Wani mai taxi ya tsaida ya bashi fefar, ya faɗa masa daidai wajen. Bayan magariba ya sauke Lantan ta ce kuɗinka, ya ce 300 Hajiya kacal. Lantan ta tambaya tare da miƙa masa 500 ta ce karɓi na bar maka. Mutumin ya dinga godiya ya tafi. Lantan tana tafiya tana karairaya ba tsoro ba komai ta shige cikin restaurant. Ai kuwa alhazawa suka bi Lantan da kallo. Matasa 'ya'yan wane sun ga 'yar Fulani 'yar gayu. Lantan ta nemi waje ta zauna tana ɓata rai. Masu kawo abinci suka ce Hajiya me za a kawo? Da Turanci suka yi maganar. Gudun kar ta yi ƙauyanci ta daka mai kawo abincin tsawa. Kowa yana jin ta ce kai kar ka raina min hankali mana. Kun iya Hausa kuna wahalar da shari'a, ba zan ɓata lokaci wajen yi muku Turanci ba. A kawo min dafadukan shinkafa, idan babu a kawo min sakwara da miyar agushi. Ai kuwa Lantan ta burge duk mutanen da suke wajen. Sai dariya ake yi, yarinya da abin dariya. Wani ya ce da gani waccan ta goge da duniya. Ba girman Jigawa ba ce sai dai Kaduna ko Kano. Amma wannan ta fi ƙarfin Jigawa. Mai abinci jiki na rawa ya kawo wa Lantan abinci. Tana ci tana yanga sai ga wani Alhaji mai kuɗi ɗan duniya ya zo. Ya zauna a teburin. Ya ce ‘yan mata haufa. Lantan ta kalle shi ido cikin ido ta ce sannu baffa. Alhaji ya hangame baki tare da cewa ina matashi na zaki ce min baffa. Lantan ta sheƙe da dariya tare da zuƙar lemonta. Ta ce wallahi ka fi baffa na tsufa, hakan ma kara kawai ne maka. Ai kuwa aka ƙara tuntsirewa da dariya a wajen. Na fi ƙarfinki. ‘Yan mata ga su nan ko'ina suna tallan kansu. Duk inda ka zaga su ne restaurant, shopping mall, shopping ma zuwa suke yi su tsaya a wajen. Ko a ciki suna ɗaukan hoto. Su ɗau wankan fitar da sura saboda son abin duniya, maza na kallon su a titi. Matan arziki ce za ta fito ƙarfe 11 na dare tana waje tana yawo a kwararo a titi suna jiran mai kuɗi ya neme su. Wasu ma sai sun tabbatar da gidan kakarsu ko ‘yar uwarsu wacce ba ta kula da tarbiyyarsu. Ta san ko me za ta yi babu abin da zai faru sai ta koma gidan da zama. Ta dinga yawo a waje-waje saboda a samu miji mai kuɗi ko ɗan wani. Ko ta samu fasiki mai kuɗi yana kashe mata kuɗi. Duk ga kunan irinki, dan kin samu na kula ki za ki min akuyanci, ‘yar akuya kawai. Tas kake ji Lantan ta ɗauki Alhaji da mari tare da nuna shi da yatsa.
Ta ce a hirɗinka tsoho. Na wuce ka faɗa min haka. Tunda na shigo ka ga na kalli wani ɗa namiji dan ya so ni? Mazan da kafin a samu nagari cikin ku sai an tauna, azzalumai an bar Hajiya a gida da miyar kuka an zo ana cin abinci mai daɗi. Ko an je gidan tana kawo abincin za a ce ciki na a ƙoshe nake. Ka je ka nemi mace ka yi iskanci da ita ka je gida ka ce wani wash na gaji sai bacci. Jama'a ai kowa ya gani, Baffa shi ya zo ya zauna a wajena. Baffa bana neman irin ka ko karuwa ce ni na fi ƙarfin na yi harka da kai komai kuɗinka. Kai ba kalata ba ce ba irin ka nake so ba. Da Allah malam ka ja jiki. Alhaji ya ce kin san ko ni waye? Ba kowa ba ne kai domin da wani ne kai wallahi ba za ka tsaya sa'in Domin da wani ne kai wallahi ba za ka tsaya sa'in sa da ni ba. Mace ƙaramar yarinya kamata a wajen abinci? Idan da ka isa kai wani ne sai dai ka turo min yaronka ko katinka. Ba za ma ka yi min magana a mutane ba. Amma saboda baka isa ba ai ga ka a gabana. Mutane har komawa aka yi bawa Lantan haƙuri wasu suka ce ashe ta san me take yi yarinya. Lantan tana fita daga nan ta koma wani wajen suya na 'yan gayu. Burin Lantan ta auri ɗan gayu mai rufin asiri. Ko da yana ko mai 'yar sana'a ne ko yaya kuma ɗan boko. Tunaninta yawo da matsewa cikin kaya shi zai sa ta samu miji na gari. Mata mu kula abin da ke faruwa yanzu kenan mace tsakar dare zaka gansu a wajen restaurant, hotel ko wajen saye da sayarwa a gefen titi suna tsaye an ci uwar warka saboda son duniya. Tunaninsu ta haka za a samu miji mai kuɗi, wasu kuma a samu na fasikanci wanda zai dinga kashe musu kuɗi. Idan miji ne ko ɗan sarkin Makka ne ko kina ɗaki ba kya fita Allah ya tsara hanyar da za ku haɗu to sai kun haɗu idan kina raye za ki aure shi komai daɗewa mijinki zai zo. Akwai silar haɗuwarku in dai Allah ya ƙaddara za ki aure za ki sai lokacin da ya so za a yi. A daina gaggawa kowa ya dinga gani kamar shi yake tsara wa kansa rayuwa. Amma ki nace sai kin auri mai kuɗi ba so ba wani tunani ƙarshe kuma ya sake ki. Saboda haka mata mu kula Allah ya kiyaye ya ba mu dacewa amin summa amin. Lantan ta yi yawo amma duk mutanen banza ke zuwa mata 'yan son a yi rayuwa. Lantan amma ta ƙi yarda ta ci gaba da nema. Kullum gidan wasu 'yan gayu 'yan mata maƙwabtansu take shiga suna ƙara wayar mata da kai akan harkar duniya. Profesa yana ta jiran Ramlat ta dawo shiru. Wayar Mami ba ta shiga Ammi ma ta gwada shiru. Haka ya haƙura ya ce dole fa 'yan mata su fito da miji. Dole fa 'yan mata su fito da miji su yi aure ya gaji. Idan ba haka ba zai ba su koma waye. Dole suka fara neman mafita. Bayan sati ɗaya daɗin Sardauna ya koma gidan ya ga tabbas da gaske Sardauna ya kwashe su Mami sun bar gidan. Amma ya san talauci zai sa su neme tunda yanzu Muhammad ba shi da sana'a. Yau kimanin sati guda kenan da zuwan su Ramlat Adamawa. Suna zaune lafiya cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Abu ɗaya ne ya sa su a matsala shine rashin na cefane. Suna da kayan abinci da ɗan kayan miya amma babu wasu abubuwan. Sardauna kullum a neman aiki yake da takardunsa. Mutumin da ya nemo musu gida shi yake raka Sardauna waje-waje don neman aiki amma ba a samu ba. Ya dawo ko mami baya idan ya dawo ko mami baya faɗa mata don kar ta damu. Tunda suka zo sau biyu suka yi girki da nama. Abunka da ba mai kuɗi ba duk 'yan kuɗin hannunsa sun ƙare domin mami ta ce gwara su rasa komai ko fara da yaji ce su dafa kullum su ci. Shi yasa suka kwashe komai suka siyar suka sai kayan abinci. Ramlat a wannan lokacin ba mai aiki, ba mai musu wanki da shara kamar da ita take yi musu komai na aikin gida. Kafin Sardauna ya dawo daga neman mafita Ramlat ta gama komai na gidan. Har wanki ta yi ta busar ta goge. Don ba a tara wanki kullum sai ta yi har na mami. Girki kuma mami wata rana tana ɗan taya ta kamar kullum Sardauna ya je neman aiki. Har wani kamfani private amma ba a dace ba. Ya dawo gida ba tare da ya nuna damuwa ba. Ramlat ta ci wanka cikin tirikwata da 'yar riga ƙarama sosai ta sha kyau. Sallamar Sardauna ta ji mami tana ɗaki. Ramlat ta amsa tana mai sakar mishi murmushi mai matuƙar ɗaukan hankali. Tare da miƙewa tana tafiya da karairaya. Ta faɗa jikin Sardauna kamar yau ta fara ganin sa yadda take murna tana mishi oyoyo. Shagwaɓa take masa ta tashin hankali.
Sardauna duk baƙin ciki ji yayi ya yaye gaba ɗaya ya manta da komai, bai san sanda ya ɗaga ta sama ba yana murmushi. Kamar ya ɗauki jaririya. Bedroom ya shige da ita tare da faɗawa saman gado suka zube. Ramlat ta ce, "My king, yunwa fa, kuma ko wanka fa baka yi ba. Ka taso mu je ka yi wanka." Shagwaɓa ya fara ya ce shi gaskiya ya gaji. Da ƙyar ta lallaɓa shi ta kai shi toilet da kanta ta taya shi ya wanka. Ta shirya abinta. Sardauna ya zama ɗan gata, ko riga Ramlat ba ta bari ya cire da kansa, ita take mishi komai. Jallabiya fara fitet ta sa masa da boxers. Ya ce zafi ba kin san gidan nan ba AC, iskar fankar ma sai ta riƙa sa mutum mura. Ramlat ta canja masa kaya, wando short ne da riga armless, ta ce to mu je dining ko in kawo maka nan? Ya ce i, kawo min nan, bari na gaisar da mami. Mami na saman sallaya tana lazumi, ya zauna tare da kwanta a jikinta. Mami na dawo fa, ya faɗa da iya yin sa da ya saba. Shafa kansa mami ta tare da ya mishi sannu da zuwa. Tana an dace kuwa? Sardauna ya ce ba a wani dace ba, kin san ƙasar nan. Bare kuma gashi ba mu san kowa ba bare a yi mana hanya. Mami ta ce muna addu'a Allah zai kawo. Sardauna ya ce mami gobe fa da ƙyar ma idan zan fita saboda ba ko kwandala a ragowar kuɗin nan na wajena. Ta ce ni ma ka ga ba kuɗin kuma ba abin da za a siyar. Ragowar ₦100 ce aka siyo kayan miya. Yanzu sai dai idan motar ka za a siyar. Sardauna ya ce ai akwai wayoyinmu ni da Ramlat, sai na siyar na canja mana ƙanana a yi amfani da kuɗin. Amma ba yanzu ba, kar a zo wani babban abu ya taso mu rasa yadda za mu yi. Amma idan suna nan kin ga sai a siyar. Mami mota ma ba za mu siyar ba, idan na rasa aikin kika sani ko na koma taxi. Mami hawaye ya zubo mata, ɗan tasi fa ka ce. Sardauna ya goge mata hawaye yana murmushin ƙarfin hali ya ce haba mami, ya za ki karya min gwiwa, kawai ki yi min addu'a. Ta ce haba Muhammad direban tasi, haba haba, insha Allahu haka ba zai yiwu ba. Ka je har Turai da digiri da masters amma ka koma ɗan taxi. To mami ya kike so a yi? Mu zauna abinci ya ƙare, ba abinci ba cefane ba sabulun wanka babu wanki, ina namiji da rai da lafiya. Abun kunya ne don na nemi na kaina? Ba da haka ake zama wani ba. Ba na jin kunyar komai, ni kam haka zan yi. Da ba motar ma sai na koma sai da kayan miya, salad da tattasai har da koma. Mami ta fashe da kuka. Ganin ta shiga damuwa ya ce wasa nake yi, tsokanar ki nake yi. Sai ga mami tana dariya. Ramlat ce ta shigo ta ce mami kin riƙe shi bai ci komai ba. Ta ce in yi ka ga masu miji. Ji nake nan kika ce masa yaro. Ramlat tana dariya ta ce ai har yanzu yaro ne. Harara Sardauna ya aika mata ta wasa. Hannunsa ta kamo ta so ka biye mami, ita ai ta ci ta ƙoshi. Bedroom ta kai suka zauna saman ƙaramin kafet da ke jikin gadon. Ta buɗe flas. Farar shinkafa ce. Ya buɗe ƙaramin, miya ce ta jajjage har da kifi. Ya buɗe wani plate mai kyau, salad ne da tumatir kaɗai. Sai glass cup kuma zoɓo ne a ciki, ya sha kayan ƙamshi. Nan ya tuno da da ne kaji zai gani saboda Ramlat mayyar girki da kaza ce. Ya ce da gani ya yi daɗi. Mami ta ce ₦100 ce a gidan, ta ya na ga kifi? Ramlat ta ce ina duba handbag ɗina na samo 1,000 wallahi a ciki wanda ka bani ajiya ran nan tun muna kedi. Shine na siyi kifi na 100. Shine na siyi kifin 100, kayan miyar 100. Gobe kuwa kaga baka da kuɗin fita tunda kayan miya ne babu, kawai ka riƙe 900. Gobe sai a yi shinkafa da wake ko ɗan wake. Na yi tunanin na yi mana alala, to kai kuma baka ci, ko ka zaɓi abincin da za ka ci sai a yi. Sardauna ya rungume Ramlat, ashe matata mai hankali ce, Allah ya miki albarka. Su kawu sun iya haihuwa. A cire ₦100 a siyo kayan miya sai ki yi mana ko faten wake ko jollof ɗin shinkafa ko dai wani abu da zai ɗan yi daɗi. Ramlat ta ce an gama my king. Abincin ta buɗe tare da ɗaukan spoon za ta bashi, ya ce a'a, da hannunki za ki bani. Hannunta ta wanke tas sannan ta fara bashi ya ci, ya ƙoshi yana santi. Saboda Ramlat ta iya girki domin ta sha gwagwarmaya ita ma. Bayan sun gama komai ya ja Ramlat da yamma lis. Ramlat bata hana shi ba saboda ita kanta yanzu ta fara sabawa. Koyaushe su Ramlat jiya yau, yau fari gobe dai gashi nan saboda rashin na cefane da aikin Sardauna.
Sun kwashe wata 3 kenan. Abincin nasu ma wasu sun ƙare, sabulan wanka da wanki da abubuwan amfani wanda ya kama dole duk sun ƙare, wasu kuma saura kaɗan. Duk da haka ba za ka taɓa cewa suna cikin matsala ba. Yanda suke haka suke saboda ƙarfin addu'a da wadatar zuci. Yau Sardauna bai fita ba kasancewar ba ko kuɗin napep bare na man mota. Ramlat ta shiga damuwa, ba su da wake bare a yi shinkafa da wake da mai da yaji. Kawai tunowa ta akwai raguwar kayan miyar jiya da ta rage kaɗan. Kicin ta shiga tare da dubawa firij, ba komai sai ganyen alayyahu da yakuwa. Gyara komai ta yi fes ta shirya lafiyayyen faten shinkafa. Ya yi daɗi sosai. Zoɓo take so ta haɗa, ba siga ba kuɗin siye. Domin shi kenan ragowarsa suka sha shayi Lipton kaɗai. Haka ta haƙura, yanzu ruwan jarkan ma babu sai fiyo wata. Shi ma yanzu kusan ma na famfo Ramlat take ɗan tafasa tare da tacewa ta sa a firij su sha. Gas babu kuɗin zubowa, sun koma risho. Ta yi tunanin fara hura wutar ice, Sardauna ya ce sai dai idan ba ransa. Kerozin suke amfani da shi a risho, sai murhun gawayi kwal. Duk tana amfani da shi yanzu sun daɗe babu gas. Tana so ta yi musu wanki amma ba sabulu. Ashe tsafta ma sai da kuɗi ake yin ta. Kayan wanke toilet duk babu. Haka ta koma amfani da toka. Tana gama girkin ta zubo musu suna shan faten shinkafa tare da Sardauna. Sardauna ya ce, "To ciya woman, me ya kamata a yi na sana'a? Aiki bai samu ba, ki kawo wayarki da tawa a siyar mu samu jari." Ramlat ta ce sai dai na saro alawa da kayan zaki na yara na dinga siyarwa. Sardauna ya ce ai kanti za ki buɗe a gida irin su magi, kori kala-kala da dai abubuwa na zaman gida wanda ya zama dole a yi amfani da su. Ramlat ta ce an gama, kai kuma fa? Motar nan za a yi wa fenti ta taxi na fara kawai. Ko ma samu na tsira da mutuncin mutum kafin abubuwa su kacame. Amma kar a faɗa wa mami, ba za ta bari na zama ɗan tasi ba. Kai yanda ya dace. Ta miƙa masa wayarta tare da zare sim card da memory ta bashi tana murmushi. A ranar ya siyar da wayar Ramlat 30,000, ya siyo mata ƙarama Tecno ta 6,000. Tasa kuma 500,000. Shi bai ma siyi wayar ba. Mota ya ɗauka ya yi mata full tank tare da mata fenti na taxi. Duk wani kayan abinci ya siyo ba laifi. Zai kai su wata 2, har gas, risho da kwal duk an siyo da yawa. Har naman miya yau sun ci. Ramlat kuma duk an siyo mata kalolin su magi, kori, wake da sauran kayayyaki da yawa na amfani. Za ta fara siyarwa da mutan unguwa. Saboda haka tana gama komai ta shirya sosai, ba wanda zai ce tana da aure saboda Ramlat ta haɗu ta ko'ina. Shigar mutunci ta sosai. Maƙwabta ta shiga ta dinga sanar musu abubuwan da suke siyarwa. Gidajen unguwarsu duk masu kuɗi ne mafi yawansu. Wani gidan hamshakin mai kuɗi da ƙyar ta samu masu gadi suka bar ta ta shiga. A haka ma saboda kyanta ta yi kalar masu kuɗi suka bar ta ta shiga. Da sallama ta shiga falon, maza, samari, matasa da mata tare da yara. Rakwacangwam suka amsa mata. Mazan sai kallonta suke yi tunanin su ‘yar wani mai kuɗi ce. Hannu bibbiyu suka karɓi Ramlat. Dattijuwar da alama ita ce Hajiyar da ta ji suna kira. Cikin shiga ta gaske ta fito suka gaisa ta ce ban gane ki ba 'yan mata. Ramlat za ta fara magana kenan sai ga mai gidan ya fito Alhaji da shi. Babban ɗan nasu ya kalla ya ce Mustapha a dage da karatu fa, na ga wasa kuke, kun san mu karatun Muhammadiyya muka yi ba mu san komai a Nasara ba. Kuna dai gani ko zo in kashe ka da Hausa ba zan iya karantawa ba. Ga 'yan ƙannenku nan shekara 12, 13 zuwa 7 kun ga suna da yawa, don Allah a dinga duba aikinsu. Kun ga duk na ƙarshen aji suke ɗauka saboda rashin mai tsaya musu. Duk cikin yarana babu mai ƙoƙari, Allah bai sa na yi boko ba, amma ya jarabce ni da son boko. Ku kun iya amma ba za ku nuna musu ba. Me ya amfanin bokon naku? Wani a cikin mazan ya ce Abba yaran nan mu ba za mu iya da ƙwaƙwalwarsu ba sam. Ramlat nan take ta fahimci abubuwa da sauransu. Ta zo tallan su magi sai ta canza tare da cewa gaskiya dama ba ku san ni ba. Wajen Alhaji na zo. Ai ko ni magana za mu yi da shi amma tana buƙatar sirri. Alhaji ya ce yarinya ni fita zan yi kasuwa, mu je wajen na ganki ki faɗi matsalar ki.
Ramlat tirya-tirya ta bi bayan Alhaji har kamfan inda jerin motocinsa suke. Sannu baba, ina yini? Alhaji ya ce lafiya alhamdulillah, ya aiki. Ƙin wayar Alhaji ta yi ƙara, Ramlat ya miƙa wayar, yarinya ɗan duba min waye ya kira ni. Kin san ba boko na iya ba. Ramlat ta karɓa tare da cewa Bala mai ƙusa. Ko ya karɓa yana dariya ya ɗaga suka gama waya ya ce to ke ya aka yi yarinya mai basira da hazaƙa haka? Ramlat ta ce ni maƙwabtanku ce baba, ni kuma malamar firamare school ɗin yaranka ƙanana ce. Baba ya ƙyalƙyale da dariya na to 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 su Ikilima kenan da su Maryam da su Amir ga su nan da yawa a makarantar ai. Ramlat daɗi ya kashe ta ta canka daidai. Ta ce Alhaji ni a America na yi digiri da masters. Alhaji saboda ba shi da ilimin boko komai yarda yake ya ce gaskiya ne in dai ya danganci boko. Komai aka gaya mishi yarda yake in dai ya danganci boko, kuma mutum yana cewa yana digiri to Alhaji zai dinga girmama shi kamar sarki. Ya ce Allahu Akbar, da gani biri ya yi kama da mutum. Ramla ta ce a gaskiya Alhaji su Ikilima ba su da ƙoƙari ko kaɗan. Na ƙarshen aji suke ɗauka. Ya kamata ka ɗaukar musu malami ko malama mai musu lesson a gida Saturday zuwa Sunday. Ba neman aiki na zo ba, amma idan ka ce na fara koyar da su weekend zan yi farin ciki su zama masu ƙoƙari. Alhaji ya ce alhamdulillahi. Tunda kika yi tattaki tun daga ƙasar nan Najeriya kika tafi har America kika yo ilimi, ki zo har gidana kamar ki ce za ki koya yarana karatu. Ai ko nawa ne zan biya domin ki koya yarana. Dama na rasa yanda zan yi da rashin ƙoƙarinsu. Zan dinga biyan ki 20,000 a wata. Ramlat ta murna tare da godiya ta ce gobe Saturday zan fara zuwa. Alhaji ya ce me za a fasa? Mutuwa ko hisabi? Ai kawai ki zo ki fara. Na ga yarana suna ci na ɗaya a cikin aji. Ramlat da farin ciki ta dawo gida tare da faɗa wa mami abin da ke faruwa. Ta samu aiki. Sardauna ma na shigowa da murna ta tare shi tare da ɗanewa jikinsa ta maƙalƙale shi tana ba shi labari. Ya ji daɗi sosai ta ce shi kenan ba za ka yi direban taxi ba, a goge fentin kaji. Murmushi Sardauna ya saki tare da kallonta cikin ƙauna da shauƙin so. Ya ce ki nemo mana, ni ma na nemo mana, mu dage kawai. Amma ina namiji ki fita ni ina gida? A'a. Yanzu ma da akwai yanda zan yi ba zan yarda ki je ba don babu yanda zan yi ne. Amma in dai na fara direban taxi ina samu ba inda za ki. Abin da na samu Allah ya musu albarka, amma yanzu ki je gobe mu gani. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.